Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya bayyana cewa shugaban ƙasar na da aniyar ganin ya tallafa wa al'ummar arewacin ƙasar, sai dai akwai mutanen da ke kawo cikas. Shettima ya bayyana haka ne a cikin wata tattaunawa da ya yi da kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa a ranar Alhamis. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu na sane da halin da al'umma ke ciki kuma yana tausaya musu. Kuma insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren ganin cewa al'ummar mu an ɗauki matakin ƙarfafa su. Mataimakin shugaban Najeriya ya ce sun ɗauki mataki da suka haɗa da cire tan 42,000 na hatsi domin tallafawa al'ummar ƙasa da kuma ƙarin mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 zuwa 70,000. Bugu da ƙari, akwai gidauniyar taimakawa ɓangaren noma inda aka ware biliyan 100 domin tallafa, wato naira biliyan 100 domin tallafa manoma. Miliyan 5 yanzu haka an fara tallafawa, kamar a Jigawa mun noma alkama kusan hekta 65,000, kuma za a yi noman rani tun daga watan Nuwamba, a cewar Kashim Shettima. Kashim Shatiman ya ce gwamnatinsu na ƙoƙarin ganin ta samar da zaman lafiya a sassan Najeriya, musamman ma a shiyar arewa maso yamma, inda ya ce an samu sauƙin matsalar tsaro a wasu jihohin arewacin ƙasar nan, an ɗan samu sauƙi a Borno da Yobe. To nan kuma hukumomi a ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano na cewa jami'an tsaro suna ci gaba da ƙwato kayayyakin da wasu ɓata gari suka sace a sakatariyar ƙaramar hukumar a lokacin zanga-zangar da ta rikide zuwa tarzoma. Baya ga sace-sacen da aka yi a cikin birnin Kano cikin ƙananan hukumomin jihar 44, Wudil ce lamarin tarzoma ya fi muni, inda ake cewa an sace dukiya ta miliyoyin nairori. Shugabar ƙaramar hukumar Hajiya Bilkisu Yakubu ta shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa ba su da ofisoshin da za su yi aiki saboda an lalata tare da ƙone sakatariyar ƙaramar hukumar. Shugabar ta ce jami'an tsaro suna nan suna gudanar da bincike tare da ƙwato wasu daga cikin kayayyakin. Ta ƙara da cewa ba kawai kayan gwamnati kaɗai aka washe ba, har ma da wasu kayayyaki na 'yan kasuwa da sauran jama'a da aka sace. Hajiya Bilkisu ta ce ko kaɗan ba za su yi ƙiyasin yawan asarar da aka tafka ba a dalilin, wato ba su yi ƙiyasin yawan asarar da aka tafka ba a dalilin abin da masu zanga-zangar suka yi. Haka kuma ta ce babu wasu da za a iya fitowa fili a zarga da aikata wannan ta'asa, illa dai ta ce bincike zai gano, kamar yadda jami'an tsaro suka lashe takobi ganin yadda suka bi suna kwato wasu daga cikin abubuwan da aka sace din. Gwamnatin tarayya za ta biya kamfanin Julius Berger naira biliyan 280 domin kammala aikin gyaran titin Abuja zuwa Kano. Ministan ayyuka David Umahi shine ya bayyana cewa a duk wata za a biya kamfanin naira biliyan 20 har na tsawon watanni 14 domin kamfanin ya kammala aikin kilomita 82 na ɓangaren da ya rage a titin. Ministan ya sanar da biyan wannan naira biliyan 280 ne a yayin da yake komawa kan ƙarancin kuɗaɗen gudanar da ayyukan hanyoyin. Ya bayyana haka ne a wani zama da ya yi da kamfanin Julius Berger akan ayyukan kwangilan manyan tituna da kamfanin yake gudanarwa, waɗanda gwamnatin Tinubu ta gada daga gwamnatin da ta shuɗe. Gwamnan jihar Gombe ko gwamnatin jihar Gombe ta ce har yanzu ba a bata shinkafar tallafi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa jihohi alkawari ba. Mai magana da yawun gwamnatin jihar Ismaila Uba Misili shine ya musanta ikirarin ministan yaɗa labarai Muhammad Idris na cewa jihar ta karɓi tirololi 20 na shinkafar tallafin da Tinubu ya yi alkawari domin rage wa talakawa raɗaɗin yunwa da tsadar rayuwa. Ismaila Uba Misili ya tabbatar da cewar kawo yanzu sanarwar ware musu shinkafar ce kawai aka yi, amma ba a kai ga baiwa jihar komai ba. Ya kara da cewa a iya sanin su jihohin makwabtan Gombe a yankin arewa maso gabas irin su Adamawa, Yobe, Taraba su ma ba a ba su tasu shinkafar tallafin ba.
Daraktan yaɗa labaran ya buƙaci ministan da ya fito fili ya yi ƙarin bayani akan maganar baiwa Gombe kasanta na shinkafar tallafi domin kawar da zargi. A ƙarshe dai ya buƙaci ministan da ya tantance gaskiyar ikirarin da ya da kuma gano haƙiƙanin inda shinkafar ta maƙale. A ƙarshe dai ya yi fatan nan ba da jimawa ba za a baiwa jihar Gombe nata kasan shinkafar tallafin domin rabawa talakawanta. To nan kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya musanta ikirarin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na cewa ya baiwa jihohin ƙasar nan naira biliyan 770. A wani jawabi da ya yi wa 'yan Najeriya a ranar Lahadi da ta gabata domin kwantar da ƙurar zanga-zangar da aka yi akan tsadar rayuwa, Tinubu ya yi ikirarin baiwa kowace jihar ƙasar nan naira biliyan 770. Sai dai Makinde, wanda ɗan jam'iyyar adawa ta PDP ne, ya ce babu gaskiya a kalaman na Tinubu. Gwamnatin tarayya ba ta baiwa wata jiha kuɗi ba, kuɗaɗenmu ne da muka kashe aka biya mu, an yi amfani ne kawai da gwamnatin tarayya aka turo da kuɗin ta hannunta. A cewar Makinde, kuɗaɗen an maido musu ne akan shirin farfadowa daga annobar COVID-19 da Bankin Duniya ya ce su aiwatar, wanda ka'idar ita ce kowace jiha sai ta fara amfani da kuɗinta kafin Bankin na Duniya ya mayar mata. Da farko an ba mu naira biliyan 5.98, a karo na biyu kuma aka ba mu naira miliyan 822. Makinde ya ce a cikin wata wasiƙa da ya wallafa a shafinsa na X. Wasiƙar ta Makinde amsa ce ga neman ƙarin haske da wani ɗan jihar ya yi game da abin da gwamnatin Oyo ta yi da kuɗaɗen da Tinubu ya ce ya ba su ya baiwa jihohi 36. To nan kuma ƙungiyar Global Rights ta Najeriya a Najeriya ta ce a cikin shekaru 5 da suka gabata, 'yan bindiga sun kashe mutane da yawansu ya kai 24,816, yayin da kuma suka yi garkuwa da wasu mutum 15,597 waɗanda ke da nasaba da sake taɓarɓarewar harkokin tsaro a ƙasar. Global Rights ta bayyana cewa a cikin wannan adadi na mutane kusan 25,000 da 'yan bindigar suka kashe a Najeriya, har da manoma 1,356, galibinsu daga yankin arewacin Najeriya, a tsakanin shekarar 2020 zuwa 2024. A cewar ƙungiyar, wannan matsalar ta riɓanya a tsakanin watan Yulin shekarar 2023 zuwa Yunin shekarar 2024. Ƙungiyar Global Rights ta ce matsalar ta fi kamari a yankin arewacin Najeriya mai fama da matsalolin tsaro. A cewar ƙungiyar ta Global Rights, akalla mutane miliyan 3.400 yanzu haka suka gujewa muhallansu da garuruwansu saboda wannan tashin hankali. Daraktar ƙungiyar ta Global Rights a Najeriya, Abiodun Buwaiwa, ta ce akwai 'yan Najeriya sama da 100,000 da yanzu haka ke gudun hijira a ƙasashen makwabta. Biyuwo ta kara da cewa a yankin arewacin Najeriya akwai akalla mutane 457,000 da tashe-tashen hankula suka tilastawa barin muhallansu, adadin da ya ribanya na shekarar 2022 da ƙasar ta gani. Alƙaliman da ƙungiyar ta fitar ya zayyana wasu jihohin arewacin Najeriya biyar mafiya fama da tashe-tashen hankula da matsalolin tsaro, ciki har da ayyukan masu garkuwa da mutane, waɗanda suka ƙunshi jihar Plateau da Borno da Benue da Kaduna da kuma Zamfara. To nan kuma wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji 20 ya kife a kogin Gamoda da ke kusa da ƙauyen Nahuce a jihar Jigawa. Lamarin ya faru ne da tsakar ranar Alhamis a yayin da kwale-kwalen da ke ɗauke da fasinjoji 20 ɗin ya kife a lokacin da suke tsallaka kogin Gamoda da ke kusa da ƙauyen Nahuce. A cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta fitar, ta ce da samun wannan kiran gaggawa, jami'anta da masu ruwa da tsaki suka garzaya wurin da lamarin ya faru domin ceto fasinjojin. Amma abin takaici, an gano biyar daga cikin fasinjojin da suka mutu, in ji kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, Lawan Shisu Adam. Shisu ya bayyana sunayen waɗanda abin ya shafa da suka hada da Abdulra'uf Muhammad mai shekaru 15 da Suleiman Ali mai shekaru 20.
Da Shafi'u Muhammad mai shekaru 25 da Adona Fance mai shekaru 75 da kuma Alhassan Muhammad mai shekaru 16. Jami'in ya ce waɗanda suka rasun 'yan ƙaramar hukumar Taura ne. Jaridar Aminiya ta ruwaito kwamishinan 'yan sandan jihar Ahmad Abdullahi yana jajanta wa iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. To daga Jigawa sai makwabciyar ta Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta shigar da wata sabuwar ƙara ta zamba da ake zargin tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kwamishinansa na ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo da wasu mutum biyu, Lamin Sani da Muhammad Takai. Sabbin tuhume-tuhumen sun hada da haɗin baki wajen aikata laifi da cin amanar jama'a da bayar da bayanan ƙarya da kuma yin almundahana. Ana tuhumar su da zargin karkatar da naira biliyan 57.4 daga kuɗaɗen tallafin da ake baiwa ƙananan hukumomin jihar 44 da ake zargin an zuba kuɗaɗen ne a cikin asusun ajiyar kuɗi na ƙashin kai da na kamfanoni daban-daban. Gwamnatin jihar ta kuma zargi waɗanda ake tuhuma da canza kuɗaɗen zuwa daloli domin amfanin kansu, inda ake zargin an yi amfani da kuɗaɗen ne wajen sayan kadarorin da suka hada da wurin zama na musamman a kan titin Murtala Muhammad da ke Kano, a wani fili na kasuwanci a Dubai, da wani otal mai darajar biliyoyin naira a Abuja da gidajen mai da dama a Kano. Kundin karar ya nuna cewa jihar tana shirin kirawo shaidu 143 a cikin shari'ar. Ba a dai tsayar da ranar da za a saurari shari'ar ba tukunna. Wannan sabon ci gaban na zuwa ne bayan jerin matakan shari'a da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka akan Ganduje da abokan aikinsa, ciki kuwa har da wata ƙara da aka shigar a ranar 4 ga watan Afrilu, kuma wasu ƙarin tuhume-tuhume da aka ƙara shigarwa a ranar 16 ga watan Yuli, inda ake zargin Gandujen da tsohon kwamishinan shari'a Musa Lawan da haɗin baki wajen aikata laifi da yin almundahana. To a nan ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kira da a haɗa hannu a tsakanin shugabannin siyasa domin ƙarfafa ɓangaren shari'a da kare doka da oda da kuma kare tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Da yake jawabi a zaman tattaunawa na farko na ƙungiyar shawarwarin jam'iyyu ko kuma IPAC da aka gudanar Abuja mai taken matsayin shari'a wajen ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya, Ganduje ya jaddada mahimmancin rawar da ɓangaren shari'a ke takawa wajen gina dimokuraɗiyyar ƙasa. Ganduje ya amince da ƙalubalen da ɓangaren shari'a ke fuskanta, wanda ya haɗa da rashin wadatattun kuɗi da jinkirin gudanar da shari'a da kuma buƙatar 'yancin ɓangaren shari'ar. Ya bayyana cewa duk da waɗannan ƙalubale, akwai damammakin yin gyare-gyare da za su ƙara inganta rawar da ɓangaren shari'a ɗin ke takawa wajen ɗorewar tsarin dimokuraɗiyya. Ya kuma yi kira da a tabbatar da cewa ɓangaren shari'a ya kasance mai cin 'yancin gashin kansa kuma ba tare da tasiri daga waje ba. Sanarwar ƙarshen ta zaman tattaunawar ta binciki ko ta buƙaci kotunan Najeriya da su duba sosai akan ƙa'idojin shari'ar zaɓe da ka iya taimakawa wajen yin maguɗi da kuma ƙaƙaba 'yan takarar da aka ƙi su a zaɓe. Mahalarta zaman taron tattaunawar sun buƙaci da a yi gyare-gyaren da za su fifita tanade-tanaden kundin tsarin mulki da zamanantar da amfani da shaidu na lantarki, tare da sanya tsauraran ƙa'idoji akan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC game da tura sakamakon zaɓe. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa ma'aunin auna tsadar rayuwa a Najeriya ya haura zuwa kaso 19.2 cikin 100 a wata guda, a cewar hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai.
Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce tsadar rayuwa a ƙasar ta ƙaru da kaso 19.2 cikin 100 a watan Yuni da wato watan Yunin da ya gabata kaɗai, wanda hakan ya zarta ƙarin da aka samu a watan Mayu da ya gabata na naira 1,041. Hakan yana ƙunshe ne a cikin saƙon rahoton da hukumar ta fitar na yawan kuɗin da yawancin mutane akalla za su kashe wajen sayan abinci mai gina jiki a rana, inda karuwar ta kasance ta naira 1,241 a watan na Yuni. A watan na Yuni, hauhawar farashin kaya da ayyuka ta karu zuwa kaso 34.19 cikin 100, inda ta karu da kaso 0.24 cikin 100 idan aka kwatanta da hauhawar watan Mayun shekarar 2024, kamar yadda hukumar ta nuna. Wannan mizani da ake amfani da shi wajen kiyasin matsayin rayuwar jama'a a duniya bai ƙunshi kuɗin sufuri da kuɗin haɗa abincin ba. A cikin watan na Yuni, tsadar rayuwa ta fi girma a yankin kudu maso yamma, inda take naira 1,545 akan duk magidanci ɗaya a rana, a yayin da a yankin arewa maso yamma take kan naira 956. A matakin jihohi, Ekiti ita ce ta fi ganin karuwar tsadar da naira 1,640, sai Ogun mai naira 1,599, sai kuma Osun mai naira 1,557. Jihar da tsadar take mafi kankanta ita ce Katsina mai naira dubu wato mai naira 878, sai Kano mai naira 926, sai kuma Jigawa mai naira 937. Idan kuwa ana maganar sashi ne, to sashen kudu maso yamma ya fi ganin tashin tsadar rayuwar idan aka samu inda aka samu naira 1,545 a rana, sai kuma yankin kudu maso kudu mai naira 1,376. A nan kuma mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya jaddada cewar gwamnatin tarayya na niyyar sake farfado da masaku domin bunƙasa samar da ayyukan yi a ƙasar. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya bayyana haka ne a yayin wani taro da wata tawaga daga kwamitin ba da shawarwari akan auduga ko ICAC a ƙarƙashin jagorancin babban daraktanta Eric Trachtenberg. Ma'aikata da masana a fannin da ya shafi auduga a ɓangaren masana'antu da dama da sauran mahalarta taron da suka hada da wasu gwamnonin jihohi ne suka halarci taron wanda aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Taron dai an shirya shi ne domin tattauna hanyoyin da za a bi domin farfado da masana'antar auduga da masaku a Najeriya. A jawabinsa na buɗe taron, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙalubalanci mahalarta taron da su samar da taswirar farfado da fannin auduga da masaku a Najeriya, da kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin shugaba Bola Tinubu za ta yi ƙoƙarin ganin Najeriya ta yi amfani da damammakin da take da su a fannin noman auduga domin cimma wannan mataki a Afirka da ma duniya baki ɗaya. 'Yan lokuta da kammala taron, gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo ya ce taron zai bai wa Najeriya damar sake farfado da masana'antar masaku da ke cikin ƙasar domin samar da ayyukan yi. Yana mai matuƙar farin ciki da kasancewa a cikin wannan tattaunawa da za ta sake kawo gyara ga tattalin arzikin ƙasa, wato tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. To daga fannin labaran ƙetare kuma, duniyar ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka na jimamin rasuwar ɗaya daga cikin mutanen da suka assasa wasan ta maula a nahiyar da kuma daga tutar ƙwallon ƙafa a Afirka. Issa Hayatou, wanda ma'abuta ƙwallon ƙafa a sassa daban-daban na duniya suke yi wa lakabi da shugaba jarumi a hukumar ƙwallon ƙafar Afirka CAF, Ya rasu a jiya Alhamis a jajibirin cikarsa shekaru 78 da haihuwa. Rasuwar Issa Hayatou a birnin Paris ta zo daidai lokacin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Afirka da ke wakiltar nahiyar a gasar Olympics ke kafa tarihi, wanda ya zo wani lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Morocco ke samun lambar tagulla bayan da ta doke Masar a fagen ta maula. An dai fuskanci jita-jitar dangane da rasuwar wannan jigo a fagen ta maula a nahiyar Afirka, sai dai sanarwa a hukumance ta tabbatar da rasuwar Issa Hayatou ɗan ƙasar Kamaru. Jim kaɗan bayan sanar da wannan rashi, saƙonni suka soma isowa daga sassa daban-daban na duniyar nan, kama daga shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino da wasu ƙusoshi a fagen ta maula da suka san mamacin a nahiyar Afirka. Shugaban ƙwallon ƙafa Patrice Motsepe ɗan ƙasar Afirka ta Kudu a cikin jimami ya bayyana cewa Afirka ta yi rashin ɗaya daga cikin mutanen da suka asasa ƙwallon ƙafa a tsawon shekaru. A nan kuma rahotanni daga yammacin Rasha na cewa Ukraine na ci gaba da faɗaɗa hare-hare a yankin bayan kwashe kwanaki 3 na musayar wuta ta ƙasa a kan iyakar Kursk. Gwamnan yankin ya bayar da umarnin kwashe al'ummomin ƙauyuka huɗu bayan abin da ya kira da gagarumin harin jirage marasa matuƙa na Ukraine. Gwamnan ya shirya kwashe mutanen ne a motocin bas-bas da kuma jiragen ƙasa. Ya ce sun cimma yarjejeniya da hukumar jiragen ƙasa ta Rasha. Yanzu haka jirage uku sun isa can, inda za su kwashe mutum 2,400. Rasha ta ce ta tura da dubban dakarunta da motoci masu silke zuwa yankin. To daga fagen wasanni kuma, tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Morocco ta doke ta Masar da ƙwallaye 6-0 a haɗuwarsu ta jiya Alhamis, wanda ya baiwa ƙasar damar zama ta uku a gasar ƙwallon ƙafar gasar Olympics da Faransa ke ɗaukar nauyi. Tun gabanin tafiya hutun rabin lokaci ne Morocco ta zira ƙwallaye biyu a yayin da ta ƙara ƙwallo huɗu a zagaye na biyu na wasan ba tare da Masar ta iya farke ko guda daga ciki ba. Wannan nasara dai ta wanke takaicin Morocco, wacce ta taɓa neman makamancin matakin a gasar cin kofin duniya da ta gudana a ƙasar Qatar, amma ta karkare a gurbi na huɗu a matsayin ƙasa ta farko da ta taɓa samun matsayin daga Afirka. Tauraron Morocco kuma kyaftin ɗinta Achraf Hakimi na daga cikin 'yan wasan da suka haska matuƙa a wasannin na Olympics da ƙasar ta arewacin Afirka ta doka. Karawar ta jiya Alhamis dai na cike da tarihi ga wannan ƙasa da yanzu haka ke matsayin tauraruwar Afirka a fagen ta maula. Yayin karawar ta jiya dai, Adi Ezzalzouli da Soufiane Rahimi su suka fara zira kwallaye biyu gabanin Bilal El Khannouss ya ƙara ta uku, sannan Rahimi ya sake jefa ƙwallo gabanin ƙwallayen Akram Nakash da Achraf Hakimi. Ta nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta dage akan ɗan wasan gaban Ingila da ƙungiyar Newcastle Anthony Gordon. Tattaunawar sayan ɗan wasan mai shekaru 23 ta ruguje a watan Yuni, kuma wataƙila farashin Gordon ya ƙaru, a cewar Liverpool, jaridar Liverpool Echo. Kociyan Aston Villa Unai Emery na son ya ɗauko ɗan wasan gaban ƙasar Portugal Joao Felix mai shekaru 24, wanda ya ƙosa ya bar Atletico Madrid, in ji jaridar nan ta Birmingham Live. Real Madrid da Paris Saint-Germain na nazari akan ɗan wasan bayan Chelsea Josh Acheampong ɗan shekaru 18 a matsayin wanda zai riƙe musu baya ta gefe, wato ta gefen dama. Ɗan wasan Ingila ya kammala samun horo ne a kwalejin horas da 'yan wasa ta Chelsea, in ji jaridar Independent. Ana sa ran za a yi wa ɗan wasan bayan West Ham Kurt Zouma gwajin lafiyarsa a Shabab a Al Ahly bayan da suka kulle yarjejeniyar sayan dan wasan Faransa mai shekaru 29, in ji jaridar Sky Sport. Leicester City na gab da kulle yarjejeniya da dan wasan tsakiyar Argentina da Brighton Facundo Buonanotte dan shekaru 19 domin a bata shi aro, in ji jaridar Mail. Real Sociedad na ƙoƙarin shawo kan dan wasan tsakiyar Sipaniya Martin Zubimendi mai shekaru 25, wanda Liverpool ke zawarcinsa a kan ya yi watsi da tayin zuwa Anfield. Dan wasan zai iya tafiya ne a kan fam miliyan 51, in ji jaridar Times, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.